Rantse maka da girman Allah, idan dai har ka kalli wannan bidiyon kuma baka yadda 'yan Izala cikakkun maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne ba, to wallahi tallahi kai ma maƙiyin Annabi ne. Saurara ka ji abin da Sheikh Ahmad Gumi ya faɗa. Wai bai halatta ka roƙa wa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gafara ba. Ka ce Allah ya ji kan Sayyidina Abdullahi, Allah ya ji kan Sayyidatina Aminatu, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya haska kaburburansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wai duk wanda ya faɗi wannan to mushiriki ne, kafiri ne, kuma duk wanda ya sallah a bayansa ba shi da sallah. Ku saurara ku ji.
Ba ruwanka da ambatan uwayen Annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne. Wanda ya yi musu kuma, in limami ne, ba a sallah tare da shi domin mushriki ne. Babin shirk wasa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka. To kuma wani abun mamaki, wani abun mamaki, to ku saurara ku ji abin da Albani zai faɗa akan iyayen Dr. Jaki. Bari ka ji addu'ar da zai ma Dr. Jaki da iyayensa. Albani, me za ka ce akan iyayen Dr. Jaki, uwarsa da ubansa?
Allah ya ji kan Idris Abdulaziz, Allah ya ji kan uwar Idris Abdulaziz ma da uban shi saboda alherin shi. Allah ya ji kan Idris Abdulaziz, Allah ya ji kan uwar Idris Abdulaziz ma da uban shi saboda alherin shi.
Ikon Allah. To mun ji kayi ma uwar Dr. Jaki da ubansa addu'a. To iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma fa?
Yanzu muna nan muna karatu a nan, ko wasu za su watse karatunmu na Sahihu Muslim don za mu zo hadisan da ke magana iyayen Annabi suna wuta. Amma kaga har yau ba a taɓa karatun ba a makarantar nan tun da ake. Rabon da a yi karatun ma kaf yau wajen shekara 15 da aka yi karatun Ahkamul Jana'iz. A cikin karatun Ahkamul Jana'iz abin ya zo. To amma ana nan cikin Sahihi Muslim ɗin nan, a nan cikin Kitabul Iman za a zo kan hadisin. In aka zo kuma haka za mu karanta, mu fassara, mu ji menene malaman sharhi suka ce. To za ka ga cikin ku wani zai zo ya ce, da Allah malam, da dai an zo irin hadisin ka da Allah munafikin Allah dan biɗa yayi tasiri a kansa. Abin da aqidan mu ta hukunta sai mun faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Iyayen Dr. Jaki su me kace a kansu?
Allah ya ji kan Idris Abdulaziz, Allah ya ji kan uwar Idris Abdulaziz ma da uban shi saboda alherin shi.
La haula wala quwwata illa billah. Wato su iyayen Dr. Jaki Allah ya ji kansu saboda alherin da shi Dr. Jakin yayi, saboda alherin ci Dr. Jakin. Amma su kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗansu ba shi da wani alherin da Allah zai ji kansu saboda shi. Kai Izala, kai maƙiya Annabi Muhammadu. Allah ya tsine ma yin Izala. Allah ya tsine ma Izala. Kai, wallahi Izala hallaka ce. Muna gaya maku ne don ku tuba, ku gane ku tuba kafin lokacin mutuwa. In mutuwa ta riske ka kana Izala, kai ba ma sai kana Izala ba, ka mutu kana ƙauna ɗan Izala, billahi lazi ƙamshin aljanna ma ba za ka ji ba. Allah madaukakin sarki ya nisanta mu da Izala, ya tsare mu daga sharrin Izala, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Allah ya haɗa mu masauki ɗaya tare da su albarkacin ɗansu manzon Allah Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku je ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech. Bukatunku su ne abin tunaninmu.